أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don wato saƙonni waɗanda suka shafi addininmu na musulunci. Ranar na tura saƙo wato kashi na farko, yau ma kuma insha Allah zan tura saƙo wato kashi na biyu a gurguje, a takaicen takaitawa. Kamar yadda dai wato aka sani, wato ba al'ada na ba ne wato duk wani wanda ya zo yi magana a kaina ko wani dan social media, wato idan ya zo ya ce wani abu a kaina in fito in masa magana, musamman kuma wanda ke dangana kansa da sunna. To amma ganin kasancewar wato akwai wato hadafi ko wani babban sako da nake so in isar, wato shi yasa zan yi wannan tsokaci har na dawo sako na biyu, wanda akwai yan uwa alhamdulillah wanda muke tare da su ko a yanzu ma, wanda ya kafa min kyamarar nan muna ta abin nan da shi, na cewa bai dace malam ka zo ka zauna ba. Akwai waɗanda suka ga sanarwa na ɗin su ma suna nesa, kamar can Madina ko wasu gurare daban, suna ce min da Allah ba sai na ce komai ba. To akwai abin da yasa zan yi wannan tsokacin a gurguje. Yan uwa ku yi haƙuri, akwai abin da ni na hanga. Kamar yadda na faɗa ko nake faɗa a kodayaushe, zaman Dutsen Tanshi Majalis ta zauna lafiya, a ci gaba da da'awa irin yin da dakta ya abin nan, shine babban burinmu. Ba mu da wani buri da ya shige wannan: a bar da'awar malam ta zauna lafiya, majalisin malam ya ci gaba da gudana yin da malam ya ɗauko shi. Wannan shine babban fatanmu, ba mu da wani buri da ya shige wato wannan. Kuma a kaddara a yau ne ɗin nan da nake magana in janye jikina a Dutsen Tanshi Majalis, in rana kafa na a gurin, wallahi idan haka zai kawo maslaha majalisin nan ya tafi inda yake so, wallahi tallahi zan yi haka. Wallahi idan zara jikina a Dutsen Tanshi Majalis shine maslahanta, shi zai sa ta zauna lafiya, a daina cin mutuncin juna, a daina zage-zage, a daina zagin juna, wallahi zan abin nan. Kuma shi yasa da wannan damar nake ƙara kira, wanda alhamdulillah musamman jiya da daddare akwai ɗalibai na da dama waɗanda na bi su, wanda na san suna social media, na bi su, wanda kuma alhamdulillah dama duk wannan hayaniya da ake ko zage-zage ba za ka taɓa ganin wani ɗalibi na a ciki ba. Muna da ɗalibai waɗanda suna da pages a social media, a Facebook, kowane irin zagi idan ka zo kamar za su maka, amma ban musu wannan tarbiyyan ba. Kuma waɗanda suke ƙoƙarin yi su ma muna hana su. Don haka ina ƙara kira ga duk wani wanda ke jin magana na ɗalibi na, sawa'un ya yi karatu a gabana ko kuma ta social media muka haɗu da shi, don Allah ba ruwanka da zagin wani mai karantarwa, sawa'un yana Dutsen Tanshi ko baya Dutsen Tanshi. Duk wani wanda ke karantarwa ta sunna, ba ruwanka ka zauna ka kafe shi, ka zage shi, ko ka yi rubutu ko ka sa hoton shi. Kar ka yadda wannan. Babu wani abin da zai wato ba wani abin da zai wato ƙara tsakaninmu sai ƙara farraka mu. Da haka wannan shine kirana. Ko da ka ga wani ya zo ya zage ni ko ya ci mutunci na, to ka ƙyale shi. Zagi bai tabo. Mu ɗaliban Dr. Idris ne. Idan da zagi yana mana tabo, da tuntuni mun mutu. Kusan a dai irin zagi da za a bil adam ba irin zagin da ba mana ba. Shekaru 30 ɗin nan da suka shige, daga wannan lokacin har yanzu ba irin zagin da ba a mana ba. Sako ta zagi ta Facebook, ta WhatsApp, ta duk inda sako zai iso maka, ba irin zagin da ba a mana shi ba. To zagi ba tabo. Don haka duk wani ɗalibi ne ban yadda ya zagi wani ko ya ci mutuncin wani ko ya je abin nan ɗinsa ba. Duk wanda ya zage ni kuma ku bar shi da Allah. Kamar yadda na faɗa ko nake faɗa ko da yaushe, daga cikin manya-manyan matsalan da muke samu a majalisunmu shine wasu waɗanda suke tsoma baki wanda suna nesa. Wasu ba su da alaƙa da ilimi kwata-kwata ko ta kusa ko na nesa, suna nesa, ba su san me ke gudana ba, amma kuma su ne suke fashin baki akan majalisunmu. Wasu ma kuma ba su ma fahimci sunnan ba. Shi wani tunaninsa daga ya samu alaƙa da Idris, halas, shi yanzu shi ma ɗan majalisin ne, zai iya ce komi a kai.
A yi haƙuri, akwai tambayoyi da yanzu nan tashi na daga bacci na ga wani ya turo min da wani yaro ɗan Gombe yi a kaina. Asalin kamar yadda na faɗa, akwai wanda sun hana ni kaina in zauna a kansu, wallahi ƙi ne, kuma zaman ba a kan shi zan yi ba, kawai dai shi zai shigo cikin zaman ne. Abin da yasa na ce zan yi wannan zaman, wato shine akwai wata fa'ida da ni nake fahimta, wato tana kunshe da shi. Kamar yadda ranar na ɗan yi gajeren tsokaci, shi wannan yaro na Gombe, duk da ba malami ba ne kuma bai da alaƙa da ilimi, amma ne yana cikin masoyan dakta, wanda abin da har yanzu wasu suka gagara ganewa kenan, suka gagara gane waye ɗalibin dakta, waye masoyin dakta. Dakta yana da fans, yana da masoya, amma ba ɗalibansa ba ne. Ta yi ma suna da wasu abubuwa wanda sun ma saba wa da'awan daktan kai tsaye. To irin wannan mutanen ne mutum sai ya zo daga can nesa yana aiko saƙo, yana jin kuma shi ne yake daidai, yana ji wato mu da muka yi tarayya muka yi karatu a gaban dakta, wanda ni littafin da na karanta a gaban dakta wala ban san adadin su ba. To shi da ke can nesa a matsayin shi na fans, na masoyi, shi yana ga shi ne yake kan daidai, amma mu abin da muke tare da dakta ba daidai ba ne. Me yasa na ce wannan yaron da zan yi gaban tsokaci da shi bai ma fahimci da sunna ta sa gaba ba, kawai da ɗan hayaniyar social media ne? Saboda a lokacin da Dr. Idris ya rasu, ok, a lokacin da Dr. Idris bai da lafiya, akwai wata magana da ya rubuta akan Dr. Idris, wanda magana ce irin ta 'yan bid'a. A wannan lokacin da ya faɗi wannan magana ɗin, da na ganta da sai kan jikina ya tashi. A wannan lokacin sai na bi shi. Me yasa? Na gan shi ya zo jikin dakta, har ma ya rubuta a dakta kasida. Sai na ga wannan ai to tun da ya jona kanshi da jikin dakta, wasu za su ga kamar haka da da'awan dakta take. Sai na tura masa sako ta Messenger. Ga saƙon da na tura masa. Ina ga na tura masa wannan saƙon kamar 9 ga watan June 2025. 9 ga watan June na tura masa wannan saƙon. Na ce masa assalam, ga saƙon nan, malam ɗan zooming ɗin shi. Akwai abin da yasa nake nuna wannan abin, akwai shimfiɗan da nake, akwai magana da nake son faɗa ne. Sakon da na rubuta masa, nace na ga posting ɗinka akan wanda za su zo Bauchi, ka ji tsoron Allah, ko da yaushe kar ka ba da wanda ke neman mu da sharri ƙofa. Ina ga lokacin wato kamar wasu malamai ne da za su zo garin Bauchi ɗaurin aure, sai rubuta wata magana wanda irin magana ce ta 'yan bid'a. Da ya faɗi wannan magana, sai na tura masa wannan saƙon. Saboda da hayaniya ta social media da suke ɗaukar su, wallahi yaron nan ko buɗe saƙon da na tura masa bai yi ba. Wannan dalili ne yasa na buɗe wannan. Me yasa na ce asalin wannan yaron bai ma fa fahimci sunna ba, bai ma fahimci da dakta ba, kawai gauga'i ne, wato kawai dan in ma'ani dan kiɗan ki na jiyo. A lokacin fa da Ɗahiru Bauchi mutu a kwanan nan, ba irin kasidodi da bai rubuta wa Sheikh Ɗahiru Bauchi ba, ba irin waƙoƙi. Ka san matsayin dai dakta tsakanin shi da abin nan. Kai takurin kusa ta Hadi ɗan gidan Shehu, ba irin kasida da wannan yaron bai rubuta masa ba a cikin da'awan ɗarika. Ina ga bayan shi ra'asul jarima, ba wanda ya kai cutar da dakta irin Hadi. Ga kasida ta shi kalifan Shehu Ɗahiru, baba kam ba za a yi shi ba. Dakta Hadi ni na tabbata baba samsam bai kamo shi ba. Ga kasidar da ya rubuta ta nan, duk wanda zai fejin shi zai ga wannan kasida din a rubuce. Yanzu wanda ya fahimci dakta, har za ka tsomo bakin ka Dutsen Tanshi majalis, kai har za ka tsomo bakin ka Dutsen majalis, wanda ya fahimci dakta zai zo ya rubuta yabon waƙa wa Hadi? Ka san Hadi makircin da ya kulla wa dakta mutumin nan? Ga tana a kasida, in ka je feji, mun yi rashin Dakta Hadi. Ka san irin Hadi abin da ya kulla wa dakta a dawon dakta? To irin wa'annan mutanen ne fa sun zo daga can nesa yan iskar gari, idan sun yi magana wai sai su zamanto wai su ne wai za su hukunta majalisun mu na Dutsen Tanshi. Yaushe kai a ina ka san sunna? Wa ka karanta sunna a gaban shi? Har duk kasidan da yi akan shi wannan ra'asul jarima bayan mutuwan shi, sai da ya turo gashi na ɗaya daga cikin yayansa sun masa godiya. Ya ce Mudassir Sheikh Ɗahiru Bauchi ya yi godiya a madadin iyalan Shehu kan kasirar ta'aziyya da na masa. Allah ya ji kan Shehu ya bar zumunci. Ga magana, wanda ya je fejin shi zai ga wannan abin. Yanzu wannan wanda ke da alaka da Dr. Idris, har za ka tsoma baki a majalisar dakta, za ka zo kai waɗannan abubuwa? Ka san sunna? Ka san alwala wal bara? Ka san tsakaninmu da wannan yan bid'a? To fa zalunci, wai ire-iren wa'annan su ne za su zo su yi hukunci a majalisar mu. Wala ba za mu bar ku ba. Ni dai kan ba zan zauna dan kai ba, amma ina da ɗalibai da insha Allah za su bi da kai.
Ba zagi ba cin mutunci, amma wannan irin jahilcin kun da haukan za su abin nan. Kamar yadda na faɗa, ba na zauna dan kai ba ne, dan kai wa kai zauna akan gaba. To me ya rubuta aka turo min shi yanzu, wanda wasu yan uwa suka ce da Allah ka kula shi, ai haƙuri, maganganun san dole zan yi tsokaci a kansu. Abin da ya sa farko ya ce, Attanshawi, ka ji tsoron Allah, me yasa baka taba magana ba sai da aka kama Dr. Jamilu? Me yasa kake cewa wai kana yi wa Dr. Jamilu gyaran karatu? Wannan maganar da ke fara shine cewa me yasa ban taba magana ba sai da na ga an kama Dr. Jamilu? Me yasa kake cewa wai kana yi wa Dr. Jamilu gyaran karatu? Wato na yana tambaya ne, me yasa ban taɓa magana ba sai da aka kama Dr. Jamilu, sannan kuma me yasa nake ce bayan an kama shi ina masa gyaran karatu? To kaga wannan magana shi ta farko, dama duk tuntuni abin da muke jin tsoro kenan na waɗanda suke ringa buɗe waɗannan ƙofofi, a sa hoton Malam Ali a masa cancel, a sa wani a ce ɗan hasada ne. Wala babban abin da muke jin tsoro kenan, su buɗe ƙofa wa irin wannan jahilan da suke nesa su tsoma baki a cikin majalis. Na yana cewa wai me yasa nake cewa ina gyara wa Jamilu, kuma yasa ban faɗa ba sai da na ga an kama shi? To a ɗan daidai wannan nukudan, dalilin da yasa na faɗo, da yasa na fito ne wannan magana, na faɗa ko a wancan lokacin cewa ne waɗanda suke turo min saƙonni, wasu su yi tagging ɗina, wasu ce kaza, an kama ɗan uwanku ka ce kaza. Sai nake cewa ai ni Dr. Jamilu tuntun ya rufe min ƙofansa. A wannan munasaban ne nake na kawo wannan zancen gyara. Kuma na faɗa na ce idan ya fito ku tambaye shi abin da na faɗa ƙarya ne ko ba ƙarya ba. Ku tambaye shi. Idan ya ce masa ina masa gyararraki, idan ya ce ƙarya ne, sai in faɗi gyararrakin da na masa, kuma in kawo muku ƙarin wasu ɗararrika a cikin gyararrakin. Ba ana bayanin gyara ɗaya ko biyu ko uku, gyara ne rutu-rutu. Idan ya fito ku tambaye shi, idan ya ce ƙarya ne, sai in kawo gyararrakin da na masa, kuma daga nan wato in kawo maka ƙarin wasu ɗararrukan gyararraki. So sai ke cewa wai bayan an rufe shi ne nake ce abin nan, wanda wannan maganan ko yana nan ko yana buɗe, idan ta kama zan yi ta, idan ta kama zan yi ta. To a cikin wannan magana yake cewa da Jamilu gyaran karatu, ka ce abu abu ne tsakaninka da shi, to me za ka fitar da shi duniya ta sani? Albani, ko ka manta da hadisin Annabi da yake magana akan amanar zance yayin da kake yi da wani mutumin da aka kama shi yake buƙatar goyon baya, shine kai kuma za ka yi amfani da wannan damar ka zo ka ƙara rikita abubuwa da wannan kalmomi don ka ga an kulle shi, ya sa ka faɗi abin da ranka yake so, saboda ka ga Dr. Jamilu ba zai maka raddi ba saboda yana kulle. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mu taɓa tsammanin haka daga gare ka ba. To kaga wannan mutumin da ke wannan rubutun asalan bai taɓa wata alaƙa da ni da shi, bai taɓa shiga ba, ni ba mu taɓa communication da shi ba, bal ma na tura masa sako akan kwaɓan da ya taɓa aƙidan mu na sunna, bai ce komai akan ta ba. To amma na shine yake rubuta wannan zance akan cewa wai na ga an kama shi ne bai da daman ya min raddi, wato shi yasa na fito na faɗi waɗannan maganganun. Wallahi waɗannan maganganun kan suna cike da zalunci, wai dan a kama shi, a dan a ci gaba da tsare shi. To farko Allah ya isa tsakanina da kai, Allah zai mana hukunci akan wannan maganar da ka faɗa na cewa na yi ne wai dan a kama shi, dan a riƙe shi. Kamar yadda ranar na faɗa, Malam Jamilu wallahi ni ba ni da ban da kulli da shi, kuma ban da wani saɓani ko wani rikici da shi. Idan ya fito ku tambaye shi. Abin da na sani zumunci, kai bal ma ina cikin sahun gaba gaba waɗanda suke ba shi kariya. A duk lokacin da aka zo aka ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, in ce to ku duba kaza mana, ku duba kaza. Har wasu ma jahilai suna cewa wai mu kuskuren muke duba, mu duba alkhairansa. Abin da muke kula da shi ko da yaushe, mumbarin da mutum zai hau ya karatu, mumbarin dakta, ka san wani mumbari kake kan shi. Dole duk wani wanda wato zai hau kan wannan mumbarin, ka san wani mumbari kake kai. Idanu suna da yawa akan wannan mumbari, idanu suna da yawa akan wannan majalis. Mu yanzu wanda muke dangana kanmu da wannan majalisin, duk wani kuskure da muka yi na dakta, duk wani kuskure da muka yi yanzu, akwai wanda zaluncin su ba zai sa su sai da shi ba, za su abin nan. Abin da shi yasa ko da shi muke cewa a gyara kaza, kuma shi kadai muke faɗa ne. Duk wasu wanda suke karatu a majalisar, idan muna da mulahaza mukan ce ai ba kaza, muna da mulahaza akan kaza. Ba shi kadai muke wannan abin nan ba. Shi din ma kuma dalili ne yasa ne ya fito na faɗi wannan magana. To amma ya fito ya ce wai na yi ne sabila da akwai wani abu a raina ina so a riƙe shi a abin nan ɗin shi. Wallahi wallahi.
Idan ina farin ciki da wai an kama Dr. Jamilu na sakan ɗaya a raina, Allah kar ya bani abin da nake nema duniya da lahira. Ba na faɗa ka dan ka yadda ba ne, na faɗa ka ne dan in ƙarfafa zance na, dan bana neman yaddan ka. To amma zo ya faɗi wannan magana. To abin da zan faɗa tsakanin da kai, Allah ya isa, Allah ya mana hukunci. Lalle Allah ya mana hukunci tsakanina da kai. Idan na faɗi wannan magana wai dan bayi nan, dan na san ba zai man raddi ba, in na faɗa haka ne. In kuma na faɗa haka dan a ci gaba da riƙe shi, to Allah ya mana hukunci tsakanin da kai. Iya abin da zan gaya maka a daidai nan gurin kenan. Sannan ya ce Dr. Jamilu baya kwaram, baya kaza, ya lissafa wasu abubuwa. To wannan misali ba zan ce komai akan shi ba, cewa baya kwaram, baya kaza, baya kaza. Sauran waɗanda suke karantarwa a majalisin, idan kana da gurin da suka yi kwaram ko suka je suka roƙi wani kuɗi, ka kawo wannan wurin. Sannan yake cewa kai fa ba a gida kake ba, sai abin da aka faɗa maka kake amfani da shi, wanda su kuma wanda suke faɗa maka kuma ka san yanzu haka suna da saɓani da Dr. Jamilu. Wato kamar abin da yake nufi, wato ta yaya adalci zai samu a haka? Ka sani, na sani, al'umma sun sani, wato kan cewa ni ba a gida nake ba, sai abin da aka gaya nake ɗorewa a kan shi. To yanzu kai alal aƙalla kana can garin Gombe, ni ina nan Saudiya. Shin kana ga yanzu duk wani abu da aka gaya mun sai kawai zo yi magana akan shi? Kuma yanzu kai kana cikin majalisin ne, me alaƙanka da majalisin? Kawai dan ka zo ka yi waƙa wa dakta, shi kenan ka zama ɗan Dutsen Tanshi majalis? Wallahi duk abin da ke faruwa a Dutsen Tanshi majalis 99 wala yana tafin hannuna. Sabila da alhamdulillah a cikin majalisin akwai ɗalibai na a cikin majalisin, akwai abokanai na, akwai iyaye na. Da haka duk wanda abin da ke faruwa a cikin Dutsen Tanshi majalis kamar a tafin hannuna yake. Babana har yanzu yana cikin Dutsen Tanshi majalis, mahaifina wanda ya haife ni har yanzu yana cikin Dutsen Tanshi majalis, da shi ake waɗannan gwagwarmaya. Akwai ƙanne na a ciki, akwai yayuna a ciki, ɗalibai na ba za su lissafa ba a ciki. To shi ne kake cewa wai ina nesa sai kawai an gaya maka ni matsayina da ta a cikin majalisin ɗaya ne. Da a wannan fa da ni aka faro ta, da ni aka fara ta. Yanzu idan na zo ne magana ya ce kawai ai abin da aka gaya mun, wato ba da masaniya, kaga nan baka mun adalci ba. Sannan wato magana na ƙarshe da ya kawo shine da Jamilu mutum ne kamar kowa, yana kuskure. Ka haɗe abu ne, ya ce kowa ya san malamin ka na Qur'ani, kuma yanzu haka ba sa ga maciji da Jamilu. Wai kowa ya san malami na Alqur'ani mai girma, kuma yanzu haka ba sa ko ga maciji ga Dr. Jamilu. A wannan maganar ƙarya ce. Ina ji malami na Alqur'ani mai girma, malami na Alqur'ani mai girma ba su da wata alaƙa da Dr. Jamilu, bar ma baya ma ƙasar Najeriya. Malami na Alqur'ani mai girma shine Dr. Shaibu Gokaru, yana Malaysia yanzu haka yana lecture. Shine ya karantar da ni Alqur'ani, shine ya ɗora mun Alqur'ani, shi ya koya mun inda ake karanta Alqur'ani, kuma haddata ta Alqur'ani mai girma mafi yawan ta a gaban sa ne. Yawwa, idan mutum yana so ya bincika, ka tafi can makarantar da take cikin Federal Lowcost, Madarar Tafizul Qur'an, a aji na har yanzu yana gurin. Ka je a can ne karatu su Malam Umar, ka je a can ne karatu, kuma a can na karɓi certificate ɗina a 2007 na haddace Qur'ani. Ba zai yanzu ka ce malamin da ya karantar da ni Qur'ani ko ga maciji ba, kaga wannan ƙarya ne. Asalin baka ba san waye karantar da ni Alqur'ani mai girma ba. To ka gani yanzu da ni da kai waye maganganun da aka gaya masa na shaci faɗi yanzu yake faɗa kansu? Kaga yanzu kai ne an maka shaci faɗi, an zo an maka kare da yi, ka zo ka abu malami ne ya ba sa ga maciji da ka Jamilu. Alhalin ba ni tunanin Dr. Shaibu Bukara ko ta alaka da mata ta taba shiga tsakanin shi da abin nan, in ma shi Jamilun ya san shi kenan. To amma ka zo kana rubuta irin waɗannan maganganu, Allah ya sauwaka. Maganganun da ya faɗa wannan yaro yana cike da zalunci, amma ni na bar shi da Allah. Yawwa, na bar shi da Allah, domin ya haka ne don ya ɓace ni kuma ya ɓaci abin da nake kira akan shi. Na barka da Allah. Ka mun kare da yi, ka nasabta min abin da bani da shi kwata-kwata. Da ƙarshe abin da nake kira ga kai da ire-irenka, sunna ba hauka bace, ba hayaniya bace, sunna ba kwatance-kwatance bane. Sunna tana bukatan ka zauna a gaban malaman sunnan su karantar da kai. Shi kanshi daktan da kake magana kan shi, da ka zauna a gaban shi ka yi karatu, da karatu kai ba wai zunzurutun soyayya ba ne kawai kai fa san shi ne, da wasu kwaban da kai yanzu da ba za ka yi su ba, da ba za ka yi su ba. Da haka ka tsaya ka yi karatu idan za ka yi rubutu akan abin da ya shafi addinin musulunci. In ba haka ba, kullum kwaban ka zai ta yawa. In da ire-iren mutane su Rasul da Rima za ka fito kana waƙa akan su, kana yaban su, ka fahimci sunna, ka san ina sunna ta dosa.
Wanda malamanmu na sunna salaf, idan ɗan biɗa ya faɗi ya mutu, sukan faɗi su yi sujudu shukur, su gode ma Allah, sabila da barna ta faɗi a cikin al'umma, barna ta faɗi a cikin al'umma. Don haka dai wannan a taƙaice shine guntun sako na. Maganganun da ka faɗa a kai na sharri ne, kuma na barka da Allah. Abin da zan cika da shi shine, yan uwa, ku yi haƙuri. Akwai wanda ba su so ne wannan zaman ba, saboda da asali bai ma kai a zauna kan shi ire-iren su ba. A yi haƙuri. Kamar yadda na faɗa, akwai abin da ya sa ne wannan zaman. Babban dalili shine suna cikin ire-iren wannan, suna cikin waɗanda suke ƙara husuma a cikin wannan majalisun. Mu mun sani a yanzu akwai wanda wallahi abokan gaban majalisin dakta ne. Akwai wanda lokacin da dakta yana rayuwa, wallahi zagin dakta suke, amma yanzu sun shiga sun yi uwa sun yi madaukiya, su ne suke yaɗa waɗannan abubuwan da suke faruwa a cikin majalisin Dutsen Tanshi. Banda kulli ga kowa, banda saɓani ga kowa. Kuma idan maslaha shine in janye jikina a cikin Dutsen Tanshi, insha Allah zan janye. Da'awa irin ta dakta, ko a ina kake za ka yi irin ta. Yawwa, ni dai babban burina shine a bar da'awan dakta ta tafi lafiya, a bar mutanen dakta su zauna lafiya, kar a raba wa dakta kan ɗalibansa, kar a kawo ƙungiyanci cikin majalisin dakta, kar a raba kan ɗaliban dakta. Wanda abubuwan da suke faruwa masu muni, ka kalli kamar Malam Suleiman Manzo, ka zauna kana zagin shi, wanda dakta ya zauna da dakta sama da shekara 10 yana karantarwa a masallacin dakta. Dakta wani sa shi da ce sa littafi kaza. Ka duba irin su Malam Ali. Malam Ali ba irin gwagwarmaya da ƙalubale da ba su gani ba a tarayyarsu da suka yi da dakta, amma haka suka zauna da shi, duk wani irin ƙalubale suka fuskanta. Amma lokaci guda kaga ɗan iskan yaro ya fito daga wata uwa duniya, ko ya kafa irin su Malam Ali, yana zagin su, yana cewa su munafukai ne, sun ci amanan dakta. Kai yau ka san da'awan dakta? Ka san waye dakta? Me ka sani akan dakta? Kaga mutum ɗan iskan duniya yana can nesa. Ai ko a cikin sabon annabin Allah akwai sabiqun al-awwalun, akwai wanda sahun farko ake kawo su. Yanzu wannan magana ce wanda tana da alaka da kamar irin ta yan Shi'a da suka ce ai annabin Allah shine na ƙwarai, amma duk wanda suka kewaye shi suka taro da duk mutanen banza ne. Abin da ko da shafa muke haskawa kenan wa mutane. Kamar yadda na faɗa, bani neman kai dai jahili, bani neman yaddanka ko yabanka, da ke bin da kar ka ni duk uwar uban su ɗaya. Amma dai mu ji tsoron Allah. Ka sani duk abin da kake rubuta ko ka faɗa za akwai tambaya kai. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa ko ka rubuta, wala za ka ansa tambaya kai. Kuma wallahi kamar yadda na faɗa wancan zaman, wala duk wanda ya faɗi sifan da bani da shi ko ya mun wani sharri, wallahi Allah sai ya mana hisabi, ban yafi ba. Wannan shine matsayata. Allah ya zo mana da majalisin mu lafiya. Allah ya haɗa kan masu darasi a wannan masallaci. Duk wani ke da ke wurin kawo shedana cikin wannan majalisin, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya mana maganin sa. Malam Yusuf da Malam Jamilu, Allah ya ba su mafita. Malam Yusuf da aka ba shi saboda da zalunci, Allah ya ba su mafita duka. Ba kamar yadda na faɗa, dukkan su ba wani wanda ya tare mana abu. Ni da har yanzu ban ga wani matashi mai da'awa a social media wai da zan ce ya tare mana abu, wallahi babu. Sai da kowace baiwa da Allah zai, alhamdulillah ya min ita. In ban gode masa ba, lallai dai in shiga azaban shi. Kuma ni ba na cikin mutanen da suke da irin tunanin cewa wai Allah in ya ba wa wani ni ba zai ban ba. A'a, falalan Allah ta wuce haka. Falalan Allah tana da faɗi. Da zai raba mana duk falalansa, to bai wuce, wato ba wani abu da zai ragu a cikin falalan Allah kamar ka ɗauki allura ka tsoma ta a ruwa. Wannan ɗan ruwan da ta kwaso shine ɗin ya kamar misali abin da ya ragu, shi kuma sauran kamar teku. Wanda ke da sani haka, akwai wanda za ka masa hasada ko zai samu wani abu ka masa abin nan akan shi. Allah ya rufa mana asiri. Da aka yi haƙuri, insha Allah ire da wannan jahilan baran ƙara zama a kansu ba, sai dai kawai ba su da almajirai. Amma dai kamar yadda na faɗa, ban yadda wani almajiri ne ya zagi wani ba. Duk wani mai karantarwa, kar ka zagi wani. Dama ba ku yi. Alhamdulillah, jiya wani ma daga ciki da muke tattauna da shi ke cewa shi duk a gaban su wasu abubuwan suke faruwa, amma insha Allah ba za su zagi kowa ba. Shine wannan Adam Daɗi. Haka muke so. Kar ku ci mutuncin kowa, kar ku zagi kowa. Ba laifi ba ne in wani abu ya faru a gaban ku, in wani ya zo daga can nesan sa yana ƙoƙarin karkatar da abin da ya faru, ku yi tsokaci. Amma dama tuntuni abin da muka ji tsoron buɗe wannan kofan kenan, ta hanyar da abokan gaban majalisin su ma za su shigo ciki su ƙoƙarin abin nan. Amma insha Allah majalisin malam ba zai ruguje ba, majalisin dakta, da'awan dakta ba za ta ruguje ba. Yawa, kuma insha Allah mu za mu duba meye maslaha, shi za mu in ta kama a ce in janye jikina Dutsen Tanshi ba shine maslaha, Insha Allah zan janye in koma gefe in ci gaba da sauran karantarwa na. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam.